Santa?
Waye zai ce duk garin nan bai san Lantana ba? Ai shahararriyar 'yar fim ɗin nan ce, kuma jaruma ce ta gaske.
To lambar ta nake so ka samo min.
Samun lambarta zai yi matuƙar wahala. Kafin a ce in haɗu da ita har in ganta in samu lambarta, za a ɗauki lokaci.
Idan muna kallo da matata a gida, idan ina kallon fim ɗin yarinyar nan ko irin zaƙuwa da azarbaɓi da nake nunawa, ina matuƙar ƙaunarta.
Ni duk zamana da Alhaji, yaushe Alhaji zai ɗauki kyautar ₦2,000 ya bani?
Kuɗin makarantar yara, kuɗin ɗinki na, sannan kuma kaga kayan abincinmu sun yi ƙasa.
Yanzu waɗannan kuɗin da kika lissafa min, kina tunanin ina da su ne?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alkhairi a cikinku wanda ya fi kyautata wa iyalinsa.
Kuma ina ganin dai kamata yi ma dai in zauna in fasa fita domin na zauna ki karantar da ni, domin ina kallon cewar kina kallo na ne gurgurmin jahili.
Action!
Abokina, wato harka nake so mai rai da lafiya. Abokina, ga lantana ta to. Gaskiya Lantana, kin shiga cikin zuciyata, kuma ina so ki zamto min uwar 'ya'yana.
Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara. Kuma ka san ina son ka sosai. Da son ka nake kwana, da shi nake tashi. Ta ya za in yaudare ka? Amma kuma sorry, I made a mistake.
Kin manta?
Cut. Haba, a ce ana ta yin wannan abu an kasa yi.
Alaikum salam, barkan ku ne. Baka san abin da nake so in gaya ma ba. Wallahi tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin mutum mai masifar son kuɗi irin Malam Mamman ba. Kai, bari in taƙaice ma mutumin nan. Ka duba tumbatsa irin ta kuɗin mutumin nan.
Wallahi ko ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mayan kuɗi ba irin Mamman.
Ina gaya ma, kana ji ko? Duk wata harka in ya kyalla idan sai ya gani, ko ya santa ko bai santa ba, ko za a samu ko ba za a samu ba, shi burin sai ya je ya saka kuɗinsa.
An ce fa yana da filaye da gidaje sun fi 100, kowanne ya fi ƙarfin naira miliyan 10, amma idan ka ga rigar da take a jikinsa, naira 1,000 ba za ka ba shi ka siya ba.
To bari in baka abin da baka sani ba. Ka ga ranar da muka je, wai mu fa muna tunanin unguwanmu ai babu wani mutumin da yake da kuɗi irin sa, bari mu je mu kai mai korafin mu akan wani masallaci. Ka san nawa ya ba mu?
Amma dai ya baku ya kai 10,000.
To da kyar ya ba da 1,000, sai da ya garin mu ya ɓaci, mutane sun nuna cewar abin da ya bayar yayi kaɗan, sannan ma ya iya ɗaukan 1,000 ya ƙara mana.
Ai Mamman sai dai idan ya mutu a ci dukiyarsa, amma yanzu yana raye babu wanda ya sai ci dukiyarsa. Shi bai ci ba kuma shi bai ba wani ya ci ba.
Daɗin ta ma dai a nan duniya za a bar su. Za nan duniya za a bar su.
Kai. To ya yake da abincin gidansa?
To bari in baka abin da yake faruwa. Ka san wajen Iyatola?
Na san wajen Iyatola.
Kullum nan yake cin abinci na safe, na rana, na dare.
Wai har da rana ma a nan yake cin abinci?
A zahar na yi zaka gan shi a gurin gayi da mugunci.
Kai.
Kaga dai wani ba zai sha ruwa a gurin nan ba.
To me amfani irin wannan dukiyar? Ka tara baka ci ba, wani ma bai ci ba.
Ina ku take da amfani?
Kai. Allah raba mu da irin wannan taɓewar.
Amin.
Kai. Ka ƙara tara ɗin numban nashi ko za a gan shi.
Nan dai ina ta buga. Wallahi ta ƙi shiga.
Ai. Ai ne to kwana biyu yana matsala wallahi.
Wallahi Allah. Allah su.
Wannan number ce? Kamar MTN.
To.
Yawa, sauka lafiya, sauka lafiya.
Wannan irin mutanen nan ne ba su da sana'a.
Ba su da ko sisi.
Mu Allah ya taimake mu.
Wallahi Allah. Ai babban matsalar da tashi da safe ka rasa inda za ka je.
Shi ne matsala.
To yanzu ina muka yi?
Hello?
Eh to, da za ki daure ki zo gidan gonar da yake samun da zai bugo. Tunda kin ga Salamu ma dan ne musu ya za su tawo da shi da Ummi in shi.
To in kin ga kuma ba za ki zo ba shikenan, amma dai kin ga tsaya ki ji. Habu ma yana nan zuwa shi da bebin shi. Kawai ki zo nan gidan gona mai zaman mu huta. Yawwa, ko ke fa sweetheart? To shikenan sai kun ƙaraso. I love you. Mhm, bye.
Dole ne mu hau babban mota.
A'a, ban gane ba.
Dole ne a shana.
Allah mutum na.
Ai ina faɗa ma, ni har na samo motar da nake so na saya.
Ba ka samo mota ba. Yanzu me ake ciki?
Ha ba, maganar wancan wai? Ai an gama ta.
Ai mama.
Duk inda yake na samu, a restaurant yake zama.
Na gaya ma da ma na san wannan restaurant. Na gaya ma na san restaurant.
Sosai ma kuwa. To, ka gani? Kawai mu shirya mu diran masa mu gama aiki.
Shi ne ka fara mafarkin siyan mota? To wace irin mota ka fara mafarkin siyan mota?
A to ai kai dai abin sirri ne sai ka ganta.
Eh? To shi kenan ba damuwa. Abin da za a yi mu jira yanzu har da kai ne ƙarya ma. A sauran ki wannan yarinyar ta zo a ɗan iya ne ka gane yayi.
Ana maganar madarar kuɗi kana maganar 'yan mata. Su fa 'yan matan nan sai da kuɗi. Kai ana neman kuɗi kana ta maganar mata.
Da Allah malam ka tsaya zo ɗan hira ne kawai za a ɗan yi kawai.
To ai mata sai da kuɗi, ka bari kuɗi su zo tukun.
Eh? To yanzu ga ta nan ta to ka jira ta zo in suka zo sai mu wuce.
Shikenan.
Yanzu amma tsaya. Yaushe zan fara aikin nan? Gobe.
Haba, yaushe za mu bari sai wani gobe.
Can, to ai na ga yanzu ne yanzu kaga 12 ta yi. Daga nan kawai sai mu je gida mu ɗan yi wanka mu canja kaya.
Shikenan to.
Ko mutumi na?
Allah ya kawo ta. Ni kuɗi nake magana, kuɗi.
Kai ga yana. Na fahimci.
Kan zama irin alhajin nima.
Kaji ga nan kira yake ban taɓa ganin mayan kuɗi irin wannan ba. Ya tara gidaje sun fi nawa ya amma mayan kuɗi ne haka.
100 fa. Gida 100 fa.
Ka bari in Allah ya da ba matsala.
Kowane ɗaya ana cewa za a siyar miliyan 10.
Ka bari na tanadi soso da sabulu ai.
Haba.
Za mu wanke shi tas.
Wankin babban bargo ma.
Ba ka da kyau.
Mu ƙarasa cikin yunwa nake ji.
To ka ƙarasa in ta zo za mu shigo.
Kai ta ruwa ma kake.
Ai na daɗe na jin ƙishin ruwa ne. Shi yasa kaɗan ma na sha dan kan na cika ciki. Amma abincin sai wani ƙamshi yake ba.
A ai girki yayi.
Yake yi? To ba laifi. Allah ya sa dai ƙaraso da wuri. Na ji motsin towa ma. Ga mutumin nan.
Shi ma
Shi ne gashi nan da kaya kamar alawaye alawaye. Ba ka ji an ce sarkin kulmi ba?
a shiru shiru kai ya gane da shi.
Alhamdulillah. Aminu alaikum salam.
Alaikum salam. A barka da zuwa.
Ah, barka yawwa.
Na fama.
To alhamdulillah.
Ina jin ka. Ka san fa saboda kai na zo wurin nan.
Haka ne.
Kuma ba na son cinikin nan ya kuɓuce mu.
Kai in banda abinka? Da kake ci na baka yana zuba saurin me kake yi Alhaji? Tunda fa ka same ni fa komai ya kare kai dai ka ci abinci tukun.
Sai abinci ina cin abinci amma cin abinci ba zai hana mu yin business ɗin ba.
Haka ne. Wato labarin da nake son baka mutumina. Akwai wani tsohon ma'aikacin banki. Manaja ne babba don ya riƙe bankuna kala-kala. Wallahi ya samu.
Ba.
To shikenan babu damuwa.
Eh, a ciki ba? Ina take ne?
Kawo ka sai in baka lamba ta ko?
Yawwa samari.
Yawwa.
Dusa gata. Bismillah. Yawwa samari.
08039325898. Yawwa to ita ce.
Yau sai ka tura inda wata ma sai ka ƙara.
Wannan ita ce ko bacci nake ka kira za ka ji Allah ya tashi. Ba na kashe ta ita kaɗai ce wannan.
To shi ba tasa ba za a sa ba?
A'a to tun daga lamba wannan
A ai ni siya zan kai ma siya za ka yi.
To ai gaskiya kai haka ne.
Tsakanina da shi tsakaninka da shi yawwa.
yawwa yawwa
Yawwa to yayi daidai. Eh, zan bugo maka.
babu damuwa.
Zan bugo maka ko da ba ta kusa da kai zan bugo in ta shigo sai ka riƙe ni ɗin ne.
Eh babu damuwa. Babu damuwa.
In ya so sai mu waya sai mu ji a ina za a haɗu sai in zo in kawo kuɗin sai in karɓa.
To yanzu abin da za a yi, ka gane ko?
Na'am. Eh.
Yanzu kai sai mu haɗu a store ɗin gabaki ɗaya ko?
Yanzu mun bar nan sai mu haɗu a store. Yanzu ka je gida ka shirya, ka kira ni a waya sai in gaya maka inda muke.
Na. To babu damuwa.
Yauwa, sai ka zo sai ka tura kuɗin ka cif sai ka zo sai ka zo sai ka abun nan.
Na gode alhajin Allah. An yanzu duk abincin ma na ji na ƙoshi. Wallahi.
Ka dai ci abincinka. Ka ga wacce muke.
Ai ni samun wannan kuɗin, ni fa na fi ku buƙatar kuɗin. Ku ne ku yara ne, mu kuma mun manyanta, mu mun san meye kuɗin. Mu yanzu da babu kuɗin ma mun san da yawa ma ba za a so mu ba saboda an ga mun tsufa.
Gaskiya ne ba.
Ba kuɗi kuwa
Kuɗi ƙara magana.
ƙara magana.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ku kuwa ko da kuruciya sai ku ci.
Yanzu muna barin nan can ɗin za mu je. Saboda haka sai ka je kai maza ka kintsa sai mu tafi. Amma da ka ci abincin ka ba ka gama cin abincin ka ma.
Wannan in su ma almajirai in suka zo suka ci sai in samu lada.
Haka ne, gaskiya ne.
To ba haka ruwan ma na sha a hanya.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne.
Daman na biya kuɗi. Kun biya naku ne?
Gaskiya ne.
A ba matsala, ba
A mun riga mun ba su.
To shi
matsala,
Mun riga mun ba su.
na gode.
ba matsala.
Yauwa.
Yau.
Sai na ji ka.
To mutanen arziki.
Yauwa. Yauwa.
Yau Allah.
To a huta lafiya.
Yauwa.
Na bar ku lafiya. Dan Allah fa kar ku karya alƙawari.
Yauwa. A'a a'a ba in Allah da ba matsala.
Allah ku taimaka mu fa. In ban samu abin nan ba fa zan iya shiga kowanne hali ba.
Kar ka samu damuwa, ba abin da zai faru, za ka samu abinka.
Fara tafiya, fara sa'a.
Gaskiya ban taɓa ganin mutum mai masifar son kuɗi ba kamar mutum. To ban da hauka.
Wato baka san mu ba, baka taɓa ganin mu ba, baka san a ina muke ba. Masu gaskiya ne ko masu ƙarya, ka san wani abu? Na taɓa jin labarin wani a littafi, wani ɗan ƙani. Don daga ɗan ƙani ne kawai irin wannan mutum.
Ƙwarai kuwa.
Kawai da ka gan shi dai gashi nan dai, ka duba yadda ake faɗa dukiyarsa, amma ka duba abin da ke jikinsa saboda Allah saboda Annabi.
Eh?
Mutumi na lafiya lafiya fa.
To ai ba kowane to ba kowane banki ba ne ma suke da injin buga kuɗi.
Wai shi wai shi a haukansa injin buga kuɗi za mu sai mai naira miliyan 3.
Sai na ƙasa.
Mu buga wa kanmu mana. Eh, mu mallake su mu. Eh.
Mu dai gaba ta kai mu.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Yanzu abin da za a yi, za mu tashi mu tafi. Kai kakkai dai ganka.
A dama ni yaushe zan yadda ya gani. Ai sai ya gane bakin mu ɗaya.
Yawwa, kakkai yawwa, yau kakkai dai ganka. Zan mai waya in ya zo. To wai tsaya matukan ina injin taliyan ne yake? Ina fatan ka gyara mun shi na shirya tsaf tsaf. Wayyo Allah na. To abin da za a yi, kai sai ka ɓuya, zan mai kwatancen duk inda zai zo ya same ni.
Harka harka.
In ya zo kawai shi kenan.
Shikenan ba za mu ƙara ganinsa ba, ba zai ƙara ganin mu ba.
Lafiya lafiya. Ciki lafiya baka lafiya. Yawwa, shi kenan.
Shi ne harka.
Kawai yanzu mu tashi mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai gida, lafiya na ganka a rikice?
Eh, lafiya kalau amma ba lau gaba ɗaya ba.
Me ke faruwa?
Wai ya kike min wannan tambaya?
To ba dole na tambaye ka ba?
To akan me?
Akan me? Ni fa matarka ce, ta yaya za ka tambaye ni akan me?
To wani abin alheri ne ya taso mu. Daman yau tun da na farka garin Allah nan ya waye nake jin jikina da ƙarfi, nake tunanin wani alheri zai zo mu. To ko ya zo mu.
To Allah ya sa alkhairi ne.
Yawwa.
Wani irin alkhairi?
Ina inda nake zuwa cin abinci wajen masu sai da abincin nan. To a nan ina zaune sai Allah ya haɗa ni da waɗansu bayan Allah. Wato suke maganar inji na buga kuɗi.
Injin buga kuɗi kuma, mai gida?
Eh mana, to injin buga kuɗin nan guda uku ne. An sayar da ɗaya, yanzu saura guda biyu.
A ina ake samun injin buga kuɗi in ba a gurin gwamnati ba?
Saurara mana na gama baki labari. Sai na roƙe su Allah da annabi tunda an sayar da ɗaya ni ma su sayar min da ɗaya, in ba ba za a sayar min da biyun ba. To mun gama magana yanzu mun karkare, shine na zo in ɗauki kuɗi in tafi. In je in saya.
Kawai daga haɗuwa da mutane suna hiran sai ka shiga, kawai sun ce maka suna da injin buga kuɗi shine har zaka zo ka je ka ce zaka siya?
To menene in na saya?
Anya kuwa, mai gida?
To ai ke wai kina magana wai in ba gwamnati ba. To ai shi ma wannan wanda zai sayar min ɗin shi ma a gwamnatin yake, Kuma ya bar aikin shine ya samu ya saci guda uku daga ciki, ya sayar da ɗaya, yanzu ni kuma zan sai guda ɗaya, shi ma ɗayan zai sai ɗaya. Shi kenan.
Au, mai gida, kayan sata kake nufin zaka saya ka kawo min cikin gidan nan?
Oh, kaji kayan sata.
Kayan sata?
Kina bani haushi wallahi, wani lokaci in kika yi magana sai ka ji kaman kin yi kwaɓa ko kashi magana taki take fita. Yanzu kayan sata me ya aibinsa dan na saya? Ai na daɗe ina sayan kayan sata.
Kayan sata ne ba shi da wani aibu?
Ba shi da aibu. Ni na sata? Satowa ba aka yi aka kawo muka yi ciniki na biya kuɗi, me ne a ciki?
To ai gaba ɗayan ku kun zama ɓarayi kenan, tunda ka san satowa ya kawo sannan kai ma zaka sayi kayan sata.
Ah,
Dukan ku kun zama ɓarayi kenan.
to sai ki ni dai wannan inji ba zai wuce ni ba, zan kuma je in saya. Kuma sai ka zo ka je ka saya baka sani ba ma ko 'yan damfara. To idan 'yan damfarar ne me? Ku mata wa ya fi ku damfara da za mu ba ku kuɗi ku rage na cefa ne ku yi waye ku tafi wajen bokaye da 'yan tsubu. Da Allah ƙyale ni. To shikenan, ba zan kawo gida ba saboda gidanki ne. Ke kike da ni? Ni nake da ke, da ke da gidan duk a ƙarƙashi na kuke.
A ƙarƙashin ka muke, amma kayan sata dai ba za ka ajiye min shi a cikin gidan nan ba, sai ka san inda za ka ajiye shi.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Kawai ana zaune ƙalau ka zo ka ce mutane za ka sayo mutane kayan sata ka ajiye a cikin gidan nan, gaskiya Alhaji ba zai taɓa yiwuwa ba. Gwanda ma ka san inda za ka kai wannan abubuwan nan naka.
To na dawo kuma na ji ki abin da kike faɗa.
Eh dama ai ba wai na faɗa saboda kar ka ji ba ne, ina faɗa maka gaskiya ne saboda ka san me nake nufi.
Bakin alƙalami fa ya riga ya bushe in baki sani ba. Ni na ɗora a raina yau daman na tashi cikin sa'a kuma cikin nasara. Saboda haka yanzu zan je in sayi wannan injin buga kuɗi cikin sa'a da nasara, kuma zan zo in dinga buga kuɗi na da kaina, in buga ya ishe ni yadda nake so.
In baka yi nasaran ba ai ka faɗi. Idan ka samu 'yan damfara ne suka gudu da kuɗin, kaga ai shikenan an yi biyu babu.
To damfara.
Baka ajiye a gida ba, baka taimaka wa wasu masu buƙatan taimako ba.
Sannu. 'Yan damfara. Yo akwai 'yan damfaran da ya fi ku mata? Da za mu ba ku kuɗin cefane ku rage ku tafi ku bi bokaye da 'yan tsubbu.
Au dama me da ni kai idan ka ba da kuɗin cefane rage shi nake yi?
Haka ake yi mana. Ai akwai wani ɗan abin nan da ake yi, wani ɗan dabaru da kuke yi. Saboda
Har wani kuɗin kake ba da kake tunanin ana ragewa? Kan da in zaka ba da kuɗi sai ka cire kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, shine har kake tunanin za a samu wani kuɗin a ciki?
In na ce tattasai na ₦10, ai na naira ai ba a sayan na goman gaba ɗaya. Ni ki ƙyale ni don Allah.
Ai in dai duka maza irin ka ne mata za su jima ba su ajiye kuɗi ba.
To, na ji hajiya.
A dai kai wa wasu.
Na ji hajiya.
In ba a taimaki gida ba ai a ba wasu su ci wanda ba a san darajar inda kuɗin ya fito ba. A kai musu su je su ci.
To bakinki ya saruwa wanka shi na kan badala.
Ai in bai sara ba ka ji a jikinka.
Ba wani abin da alheri zan ji a jikina.
Eh ƙwarai kuwa. A kai musu kuɗin. A kai musu kuɗin.
Kin gani? Wannan furfurtar taki fa da kike yi, zan yi maganinta. Bari in fara buga kuɗin ki gani. Sai na cika gidan nan da irinki irinki guda uku.
Allah.
Kuma ni ai kaina yana ja in dai aka ce harka ce ta kuɗi. Ga su cif cif, bari ɗan buɗe ma kaɗan ka gani. Kai!
Kai ma tallafe min, tallafe min.
Na tallafe ka ce nauyi ne da shi.
Yawwa. Ya tallafe min.
Na tallafe.
Yawwa.
Wani abu duk abin da ya same ka kai ka janwa ka.
Yawwa, to kaga dama wannan ƙofa ita ce ta shigowa inda mota ne.
Na nan kuma ta ita ce.
Wannan ta fita ce. Amma tunda da kafa ne zaka iya bin kowace.
Hey. Ai ko ga su sun fara zuwa. To. Da Allah ina me namba yake ne yarinya?
Ai ba lalacewa ta yi ba, dama 'yan rufa'ida ne.
Na kira su ɗazu a waya ba na samun su. Bari in ƙara kiransu ina zuwa. Kai, ta ƙi shiga. Ba na aron taki saboda takin nan ina ganin wataƙila ko a same su a wannan. Alo? Alo? Nan ɗin ma babu. Menene abin yi?
Kamar ya menene abun yi? Mun dai samu inji kawai ma murza taliya mu ringa ci a gida, alhamdulillah shikenan.
Kuma kin san ni fa ba yadda zan yi ba. Duk ma yadda za a yi sai dai a yi wallahi. Sai dai a yi yadda za a yi. Zaba kuma dama ke ma farin ciki kike kuma an haɗa baki har ma da ke ma nake jin a ciki.
Ba zan yarda in tafka asara ba da ki jikina da ɗan yankara da ɗebi kuɗi masu yawa irin wannan in je in bayar a bani inji, ko kuma ki zo ki dinga ce min na taliya. Ke ga ki a cici, duk inda suka shiga sai na nemo su wannan ma.
Ina za ka same su? Sai dai ka yi haƙuri kawai ka ɗauki ƙaddara. Abu dai ya riga da ya zo bayan da aka iya da shi.
Yaƙi.